Cikin wannan saƙo kuma cikin wannan bidiyo za ku ji irin yadda rundunar hafsan sojojin Najeriya suka yi nasarar cafke wannan jami'ar sojan da take kai ma 'yan bindiga makamai a dajin Sokoto. A yanzu haka labarin ya zo mana, hakan ya sa muke ɗauke da shi domin ku gane fuskar ta, sannan kuma ku ji irin munanan aikace-aikacen da take yi. Ta kasance tana kai wa 'yan bindiga makamai tare da kai musu bayanan sirri a dangane da irin mutanen da ya kamata a sace da dai sauran wasu abubuwa da suke faruwa tsakanin 'yan bindiga da mutanen Najeriya ɗin. A yanzu dai haka ku biyo ni a cikin wannan bidiyo domin ku ji irin yadda aka yi jami'ar ta shiga hannun sojojin Najeriya. Sai dai in har wannan ya kasance shigowar ku na farko wannan shafi mai albarka, danna subscribe, danna ƙararrawa, danna alamar like domin ci gaba da samun labarin namu a koda yaushe. Muna godiya sosai da ziyartar Kannywood Update. A yanzu dai haka wannan jami'ar sojan da kuke gani ta shiga hannun jami'an sojojin ƙasar Najeriya ne bayan kama ta da aka yi da wasu muggan makamai, inda bayan ta shiga hannun ne take ba da bayanai akan inda take ɗebo makaman. Jami'ar sojan ta ce tana ɗebo makaman ne a rumbun sojoji na ajiyar su, ma'ana dai gadurun kenan. Idan ta ɗebo bulukai tare da bindigu, tana zuwa ta siyarwa da 'yan bindiga. Bayan ta shiga hannu ta yi wannan bayanin, rundunar hafsan sojojin Najeriya sun ce za su sa ta a gadurun na tsawon kwanaki 7 kafin a yanke mata hukunci. A nan ne za a zaɓi hukuncin da za a yanke mata tsakanin hukuncin kisa ko kuma hukuncin rataya ko kuma hukuncin zama a gadurun na tsawon wasu muggan shekaru, ma'ana dai manyan shekaru kenan. To kuma a ɗazu-ɗazu ne ma muka ƙara samun wani labari mara daɗin ji kuma mara daɗin saurara a dangane da irin yadda rundunar hafsan sojojin Najeriya suka ƙara azabtar da wani sojan akan ya yi karatun Alƙur'ani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda idan ba ku manta ba, kamar yadda gidan hafsan sojojin na Najeriya
Kimanin manyan jagororin 'yan bindiga 15 da suka addabi arewacin Najeriya ne rundunar sojan ƙasar ta ce ta yi nasarar kashewa a 'yan makonnin nan, sakamakon wasu jerin samame da dakarunta suka kai musu a maɓoyarsu. Matsalar hare-haren 'yan bindiga da satar mutane don neman kuɗin fansa babba ce da ta addabi arewacin Najeriya, kuma matsala ce da ta jawo asarar rayuka masu yawa da ɗimbin dukiya. Shugabannin 'yan bindigar da aka kashe su ne ke jagorantar munanan hare-hare a garuruwa da ƙauyuka da dama a yankin arewacin ƙasar, musamman a jihohin Zamfara da Sokoto da Katsina da kuma Kaduna. Da farko, idan za a iya tunawa, kimanin makonni 2 da suka wuce ne rundunar sojan ƙasar ta ce ta kashe kasurgumin ɗan bindigar nan Kacalla Halilu Sububu, wanda ya jagoranci munanan hare-hare da suka yi sanadin mutuwar mutane da dama da kuma tilastawa dubbai barin gidajensu. Sannan rahotanni na cewa shine ubangidan gawurtaccen ɗan fashin dajin nan Bello Turji, wanda masana harkokin tsaro suke bayyana hakan a matsayin babban nasara.
Mun gode, Kannywood Update kuka saurara.